يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Asabar, 6 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1445, wanda kuma ya kama 26, 16 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da a yayin tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba a cikin wannan sura mai albarka. Muna cikin suratul Sad, kuma yau Allah ya za mu je bakin boda. Muna addu'a Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu ayoyin da za mu karanta. Allah ka cusa sa a cikin zukatanmu. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Ya Allah ka ɗauka mu da shi duniya da lahira. Bismillah, ya Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Ci gaba, ci gaba.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Maimaita ayan.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
تخاص، تخا، غير الموصل، الموصل،
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Na'am. Allahu akbar. Ka san Duk duniya ba abu mai daɗin Qur'ani ga masu imani. Sai ana karantawa zaka ji har tsigin jikin ka ya tashi, wani kalmar yana kwanciya saboda ayoyin da ake karantawa. Muna fata Ubangiji ya sa da mutum ya tsira da a ayan da za mu tashi, aya ta 71 ne ko? Ko kuma sai karanta 70 yawa?
Na karanta 81 zuwa 80.
To garuwa da kewa. A malami ولما أشار تعالى إلى تقاسم الملائكة في جعل آدم خليفة في الأرض. Sai Allah madaukakin sarki ya ishara zuwa ga ainihin wato husuma ko jayayyar mala'iku cikin sanya annabi Adam ya zama khalifa a bayan ƙasa. Wa anzala lahu hadha al-nizam al-ilahi, kuma ya saukar masa da wannan tsari na Allah, idza allamahu al-asma' kullaha, ta yadda ya sanar da shi sunaye gice sha'a yubayyinu kayfa natajat min dhalika adawatu bayna Adam wa bayna Iblis ash-shayatin shaytan. Sannan wani lokacin sarki ya bayanin yadda aka samu kiyayya tsakanin ɗan Adam, tsakanin Adam ɗin da kuma Iblis, wato shaytan, allazi la yazalu yuharibu bani Adam, wanda shi shaytan ba zai rushe ba, yana nan yana yaƙan ɗan Adam an nizami ilahi, gabarin tsarin Allah. Duk yanda zai yaƙe ka sai ka bar tsarin Allah, to iya ba ƙoƙarin sa yake. Allazi sharafa Allah bihi abahu, wanda Allah madaukakin sarki da wannan tsari na Allah ya ɗaukaka babansu annabi, babanmu annabi Adam alaihi salam. Fa qala, sai Allah ya ce: wa zkur, ka ambata musu, idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Yayin da ubangijin ka ya ce ma mala'iku: inni khaliqun, lalle ni mai halitta ne, mai halitta ne, mai zan halitta? Bashara, ni mai halitta wani mutum ne, min ɗinin, kuma zan halicce shi ne daga tabo. A ga lokacin ba daga an halicce shi ba, amma Allah na gaya wa mala'iku cewa zai halicci wato ainihin wani mutum da tabo kuma ya da shi a bayan ƙasa. Da mala'iku suka ji haka, sai suka shiru suna sauraron Ubangiji. Sai Allah ya ce musu: fa idza sawaituhu, idan na daidaita halittarsa, na kammala komai, atmamtuhu, na cika masa halittarsa, wa nafaqtu fihi min ruhi, na hura masa ruhi na, ai ajraitu fihi min ruhi, wato na gudanar da ruhi na daga a jikinsa, fasara hayyin, ya zama yana rayu, ya zama ya rayu. Adafa ruhu ilayhi, Allah ya jingina ruhi zuwa gare shi, tashrifan li Adam, dan ɗaukaka Adam alaihi salam. Idan wa ruhu, shi kuma ruhi jismul latif, rai shi kuma wani jiki ne mai taushi, ya haya bihi insan, wanda da shi mutum ke rayuwa, bi nufuzihi fihi, domin zartuwarsa a cikinsa. To ina gama wannan halitta na sanadiyar tashi, faqa'u lahu sajidin, ku faɗi kuna masu sujjada gare shi. Ina gamawa ku ga fara motsi, faqa'u lahu ku faɗi kuna masu gaida shi, kuna masu mai sujjada.
sajid,
Sujudu tahiyya, wato sujjada ce ta gaisuwa, bil ihna, ta hanyar sunkuyawa. Wa taqaddama annahu sujudun bi amrillah, ko bayani ya gabata cewa sujjada ce za su yi ne da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Fala mana fihi, dan haka mutum da umarni ne Allah ya babu wani abu da zai hana sai yin wannan sujjada a cikin annabi Adam, li'annahu hukmun min ahkamihi ta'ala, domin wannan hukunci ne daga cikin hukuncin Allah madaukakin sarki, bima ya sha da abin da yake so, wa yanha amma ya sha, kuma yana hana abin da yake so. Wal mamnu irtakaba amarun bil hawa, abin da aka hana shine mutum ya je ya aiki da son zuciya, la bil huda, ba tare da shari'a ba. Wa fihi hikmatun, a cikin wannan akwai hikima, anna Allah amara bani Adam, lalle Allah ya umarce mu ɗayan Adam, an na'budahu, mu bauta masa shi kadai, bima qad amara bihi, da abin da hakika yayi umarni da shi. Wa ja'ala malaikatu, ya sanya malaiku, yaf'aluna ta'zim, suna aikata duk abin da yake wato mai girma ne, mai daraja. La bayyana tadhkiran bi ni'matillahi, ba wai ya yi mana bayani a nan domin tunatarwa da ni'imar Allah ba ne a raina akan mu. Fasujjada mala'iku, sai mala'iku suka sujjada, kulluhum ajma'una, da baki ɗayan su. Fi ta'qidani, cikin wannan akwai ƙarfafawa guda biyu, da bayani shiddati ta'atil mala'ikati lillahi, saboda ainihin bayyana haƙiƙanin da'a mala'iku ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa mukasamatihim qabla zalika, tare da cewa sun yi jayayya da Allah kafin haka. Iya fi talabil hikima, a wannan jayayya da sun yi ta ne cikin neman hikima, suna so su san hikimar da yasa Allah yake so ya halicci dan adam. Fi ja'ali Adam khalifatan, cewa ya za a yi Allah ya sanya Adam ya zama khalifa a bayan ƙasa. La lil hasadi lahu, ba wai dan su masa hasada ba ne, suna tambayar Allah ne domin su gano hikimar da ke cikin haka. Ina fata an gane. Sai ce illa iblisa, illa iblisa, sai shaitan huwa abul jin. Shi iblis shi ne baban shaitanu, baban aljanu gaba ɗaya. Kamar yadda Adam yake baban mutane, to shi kuma iblis shi ne baban aljanu. An gane da kyau? Kana bainal mala'ika, ya kasance na rayuwa ne a tsakanin mala'iku. Wa istakbara, sai girman kai, wa kana min al-kafirin, amma shi dama can ya kasance daga cikin kafirai ne fi ilmin Allah ta'ala, cikin ilimin Allah. Allah ya san cewa dama shi kafiri ne, amma dai yana zaune cikin mala'iku yana harkokinsu. Ina fata an gane da idan mun lura da zai wannan aya, ina ganin Allah madaukakin sarki ya maimaita wannan kisan a Qur'ani wuri biyar. Bismillah, ku kawo yaran mu. A wata sura? A Bakara. A sai ka ce id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ko ba ka ba? Yake cewa ne zan sanya khalifa na a bayan kasa, ina so in sanya khalifa a bayan kasa. Haka Allah madaukakin sarki ya ga malaiku shi idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Qalu, sai ka ce masa ataj'alu fiha man yusidu fiha, zaka sanya a bayan kasa wanda zai banna a bayan kasa, wa yasfiku dima, ya rinka zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdik, gashi muna yin tasbihi da godiya gare ka, wani qadis wa Allah muna tsarkake ka. Sai Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah sai jarraba su, wa allama adama al-asma'a kullaha. Sai Allah madaukakin sarki ya sanar da Adam sunayen komai duk cika sunan komai Allah ya sanar da annabi Adam. Wa allama adama asma'a thumma aradahum ala malaika, sai aka bujiro da su ga mala'iku. Fa qala, sai Allah ya ce anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin, ku ga mun sunayen wayannan abubuwan in dai kuna da gaskiya a cikin dukkanin da kuke da kafin halittar Adam. An gane ku? Qalu, sai suka ce subhanak, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, la ilma lana, an babu da ilimi ya Allah, innaka anta allamul ghuyub, Allah kai ne masana abin da ke ɓoye. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Tayyib, sarki ya tabbata gare ka ya Allah, la ilma lana, mu ba mu da ilimi, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu, baka sanar da mu sunan waɗannan abubuwa ba ya Ubangiji. Innaka antal alimul hakim, Allah lalle kai al-alimu, kai ne masanin komai, al-hakimu kuma kai ne mai hikima. Sai Allah ya yawa ɓangaren Adam, sai ya Adam an bi irin da asma'in, fara buga musu sunan su. A lokacin ne aka ce kowane mala'ika ya san sunan shi, kai ne mala'ika Jibril, sunan ka Jibril, aikin ka kaza kaza ne, kai sunan ka malakul mauti, aikin ka kaza kaza ne, kai sunan ka wani, kai sunan ka wani, ga aikin ka. Ina ba ta hankali da kyau. Bayan annabi Adam ya gama gaya musu sunan su gaba ɗaya, shine falamma an bahu bi asma'i, yayin da ba su labari da sunayen su kaf, sai Allah ya musu, sai Allah ya musu alama kullakum, ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, ni ne masanin abin da ke ɓoye a cikin samai da ƙasai, wa a'lamu ma tubduna, na san abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, da abin da kuke boyewa. Sai ce masa ne wa idh qulna lil malaika, sai muka ce malaiku usjudu, to ku gaishe shi, inda yanzu ya ba ku ilimi, ya sanar da ku abin da ba ku sani ba, sunayen kuma sai da ya gaya muku, to ku gaishe shi. Fasajadu, gaba ɗaya suka faɗi suka gaishe shi. Wannan malamai su tura wata irin sujada ce, an gane da kiyaye, an gane shin sujada ce ta sa goshi a ƙasa, ko sujada ce ta sunkuya a durƙusa a gaishe shi? Ina fata an gane. Mafi yawa sun tafi kan cewa sujada ce ta gaisuwa, ma'ana an sunkuya wani na girmamawa. An gane da kyau? To a sunkuya a gaishe da mutum, me matsayin wannan a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga da kusan shi ba Annabi Muhammad ba ne ko ba kuma yana da ɗan shari'ar manzon Allah ba ne. To al'ilma inda tahiyya sun ce makaruhi ne, ba a sunkuyawa a lokacin da za a gaishe da mutum. An gane da kyau? Amma idan ya kai za a sa gwiwa da